إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wani zama kuma na daban dangane da bayanai da muke kawowa dangane da falalar riko da Alkur'ani, wato wannan littafi mai daraja da Allah subhanahu wa ta'ala mafi ɗaukakar sarki. A wancan darasin da ya wuce mun ce da Allah mafi daraja, to Allah shi ya halicci daraja, sai dai mu ce sarki mafi ɗaukaka. To ya zama kamar kuskure kenan wannan a wancan zama. To wannan gyara ne daga sarki mafi ɗaukaka. Dan muna ta cewa dare, mun ce dare mafi daraja, mun ce manzo mafi daraja, mun ce gari mafi daraja, sai kuma muka zo muka ce Allah shi ma mafi daraja. Kamata mu ce Allah mafi ɗaukaka. Sai mun kira wancan abin da muka karanta hadithi athari ne, ba hadithi ba ne, tunda daga kan sahabi magana ta tsaya. Wannan kuma wani atharin ne wanda aka danganta shi da Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri babban malami ne ƙwarai da gaske, kuma mai tarin ilimi, kuma rabbani, wato malami na ƙwarai na Allah. Sannan sunansa Sufyan ɗin shi ne sunansa Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. Shi wannan sahabi shine Abdulhamid Al-Hammani ya ce ya tambaye shi, ko kuma ya tambaye shi ce sa'altu Sufyan al-Thawri, na tambayi Malam Sufyan al-Thawri anir rajuli yagzu, dangane da mutumin da ya je ya yaƙi fi sabilillahi, ahabbu ilaika aw yaqra'u al-Qur'an, wanda ya je ya ka tafi yaƙi na jihadi na ɗaukaka kalmar Allah, fagen daga inda za a yi aiki da kansakali a yi sare-sare, ko kuma inda za a yi harbe-harbe da bindiga don nemawa addinin musulunci ta gomashi, ko mutum ya karanta Alƙur'ani, wanne kai ka fi so? Shi Sufyan Thauri ɗin nan babban malami ne cikin tabi'u tabi'in, wato bayan wucewar karnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai karnin kuma tabi'ai ya zo ya wuce, sannan sai karnin tabi'u tabi'in ya zo, a ciki Sufyan Thauri ya rayu. Abinda malam Sufyan Thauri ya ba da amsa shine, ƙala sai ce ya qara'ul Qur'an, ni na fi son mutum ya karanta Alƙur'ani. Ya ce kuma ga dalilinsa, li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ƙala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafificinku wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah, ya fi kowa kusanci da Allah.
Ya fi kowa khairiyya ta kowace fuska shine man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya koyi karatun alqur'ani kuma ya koyar. Allahu akbar. Mutane suna son girma. Mutane suna son girma a duniya. Akan ma yi rigima da mutum saboda yana da wata daraja ba a bashi ba. An yadda cewa mutum yana rigima a duniya, daga cikin dalilan da sukan sa ɗan adam ya fushi ko ransa ya ɓaci shine ya zama yana da wani matsayi a bashi. To ga wani girma da Allah subhanahu wata'ala ya ce khairukum, khairiyan nan ta duniya da lahira. In kana son ka ga wanda kowa a duniya, to nemi wanda ya karanta alkur'ani ko kuma yake karantarwa. Haka nan a gidan lahira in an je, in kana so ka ga wanda ya fi kowa, nan ma ka nemi wanda ya karanta alkur'ani ya karanta. To yan uwa, idan har haka ne, me kuma mutum yake nema? Ga abin da zai yi ya samu girman duniya da lahira. Muke ɓata lokaci akan abubuwan da ba su ne ba. Lalle ko wannan hadisin shi kaɗai, shi dai hadisi wannan ingantacce ne wanda Malam Sufyanu Thauri ya kafa hujja da shi. Ingantaccen hadisi ne, kowa kuma ya sani hadisi ne mashahuri sosai, ingantacce. Me mutum yake nema tun daga girman da kowa ba wanda baya son girma, ƙasƙanci ba wanda baya so. To in kana neman girma da daraja a duniya da lahira, sai ka riƙe alƙur'ani, ka karanta alƙur'ani, ka aiki da abin da ke cikin alƙur'ani. A nan girman yake, a nan da darajar take, a nan kimar take, a nan tagomashin yake. Allah ba mu albarka alƙur'ani, Allah kuma ya sa ya zama mai cetonmu yawmal qiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.